Za su gabatar musu da sunanka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Muhammad Jamilu Koko, Kebbi State.
Wani irin ka faɗi sunan da harkar da kake?
Eh to, bayan gabatar da sunana, akwai sunan business, sunan da nake amfani da shi na kasuwanci na shine Jamil Gold. Sana'ata kuma ita ce sana'ar zinari da kuma canjin kuɗi.
Wani irin nau'in zinari da gold kuke sarrafawa?
Eh, akwai kalolin zinari daban-daban wanda muke sayarwa kamar 18 karat, 22 karat, 14 karat da kuma 99 karat.
Daga ina kuke shigo da su?
Eh, muna sowa daga Dubai kuma muna sowa daga Saudi.
Ya za ku kwatanta tasiri da alfanun wannan sana'a ga matasa da jiha?
Eh, wannan sana'a da yake gani tana da tasiri sosai, tana da muhimmanci. Kamar yadda brother na ya gaya muku cewa sana'a ce wadda muka gada tun da kakanninmu da kuma mahaifanmu. Tun muna yara muke koyon wannan sana'ar, kuma alhamdulillah muna cikinta kuma muna samun ci gaba a cikinta.
Ya za ku kwatanta bambanci na kasuwancin a kudu da arewa?
Gaskiya akwai bambanci sosai.
Ta wane fanni?
Ta fannin saya da sayarwa. Domin akwai kwastomomi da yawa a kudu wayanda suka san menene zinari take cikin, menene ma'anar zinari bisa ga arewa.
To wanda yake sha'awar ya tsunduma cikin wannan kasuwancin, wane shawara za ka ba shi?
Abu na farko, shawarar da zan bashi shine, kin san kowane kasuwanci mutum zai yi sai da jari. Na biyu kuma, yana da kyau a ce mutum ya kasance mai gaskiya da riƙon amana a duk irin kasuwancin da za ka fara. Irin duba da irin challenges ɗin da muke samu a cikin kasuwancinmu. Akwai matasan da suke da ra'ayi da business ɗinmu waɗanda misali ko da ba Hausawa ba ne, idan kuka jawo su ga jiki kuka ba su amana, kuma daga baya za su zo su yaudare ku.
To ga wanda yake cikin kasuwanci, wane shawara za ka ba shi?
Eh, gaskiya ina bayi shawara akan ya kasance mai adalci da kuma haƙuri da al'umma. Domin kisan kasuwanci ya gadi abu guda biyu, samu da rashi. Akwai lokacin da za ka samu, akwai kuma lokacin da za ka rasa kowane kasuwanci.
Aƙalla ka kai shekara nawa a cikin wannan kasuwanci?
Eh, gaskiya da yake ni karatu nake yi. I just finished my degree recently at Federal University Birnin Kebbi. So, No, na daɗe.
Ba ka daɗe da shigowa ba.
Ina karatu kuma ina kasuwanci.
To ya za ka kwatanta hada-hadar zinari a da da yanzu?
Eh, gaskiya duk da yake yanayi system ya canza. Kin gane? A da kin ga dola gaba ɗaya bata wuce 350 ba. Well, yanzu ina ga dola ta kai 1750 ma. To kin ga ba za shi yiwu a haɗa su ba. Tunda a da wannan gaba ɗaya, wannan 22 karat ne da yake gani, gaba ɗaya ba za ta wuce 2 million ba. Amma yanzu wannan kaɗai da yake gani ta kai almost 6 million. Kin ga akwai bambanci.
Wane albishir kake da shi wa kwastomomi? Customers, wane albishir kake da shi wa customers?
Eh, gaskiya duk customer da zai zo muna maraba da shi.
Sana'a iya Lagos kuke hada-hada zinari ko kuma har da wajejen Lagos?
No, a ko ina. A ko ina. Yanzu kamar yanzu yadda haka akwai mutanen arewa waɗanda idan suna son su saya suna contacting mu, idan ma za su sayar suna aiko mana kuma sai mu saya.
To wanda yana son mu'amala da ku, ta wace hanya zai same ku?
Eh, akwai, muna da Instagram, Facebook, WhatsApp da dai sauransu. Kamar duk wanda zai neme ni zai iya nema na akan number kamar haka: 07067018349.
Sai adireshin ku na social media.
Duk bai wuce ni dai Jamil Gold nake amfani da shi 2019. Ko a Instagram, ko a Facebook, ko a Twitter da dai sauransu. Ok, ba damuwa. Allah ya ba mu sa'a.
Na ɗauko na ko za ka ɗan nuna masu kallo akwai kaza, akwai kaza, misali kamar wannan. Ɗan nuna mana su.
Kamar